Mahmud Usman ya zayyano su kamar haka.
Akwai ayar doka ta 9 da ta 23 da kuma ta 63, wanda ayar doka ta 9 tana cewa za a ɗauki matakin idan abin ya zama doka koyar da 'ya'ya mata ilimin rayuwa ta tsakanin namiji da mace, abin da aka fi sani da ilimin saduwa tsakanin namiji da mace. Ayar doka ta 23 cewa za a ɗau matakin idan abin ya zama doka ba wani ɗan ƙasa da ke da ‘yancin ya haihu sai gwargwadon yadda hukuma ta bashi izini, gwargwadon samunsa, gwargwadon haihuwarsa. Haka ayar doka ta 63 sa ambaci cewa za a ɗau matakin duk waɗansu gurare da ake taruwa kamar gidajen giya da wuraren cin abinci, suka ce da wuraren ibada, wato kamar masallaci, cewa za a hana duk wata hayaniya da ke iya ɗauka hankalin mutane, wanda mu a tsanin mu karatun Ƙur'ani da kiran sallah ne ake a masallaci da karantar da mutane addini. Kenan idan wannan ya zama doka, za a hana kiran sallah a wannan ƙasa tamu.
Da ƙarshe da ƙungiyoyin addinin Musulunci.